Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakken irin yadda 'yan bindiga suka fara ƙaura daga jihar ta Zamfara sakamakon ɓarin wuta da kuma ruwan bamaman da jami'an tsaro ke ci gaba da zazzaga musu a dajikan Zamfara. Suka fara ƙaura daga jihar Zamfara zuwa jihar Kaduna da kuma wasu jihohi da ke makwabtaka da jihar ta Zamfara domin neman mafaka da kuma ci gaba da gudanar da ayyukan ta'addanci a wasu jihohin da suka ƙauran. Sannan kazalika za ku ƙara jin irin gagarumin nasarar da jami'an tsaro suka sake samu akan 'yan tada ƙayan bayan da suka jima suna addaba ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin da kuma irin yadda 'yan bindigan suka fara ƙaura daga jihar Zamfara zuwa makwabtakan jihohin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, za mu so da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyon.
Yayin da sojoji ke ci gaba da rugugin wuta ta ƙasa da sama kan 'yan bindiga a dazukan jihar Zamfara, bayanai sun ce 'yan bindigan sun fara yin ƙaura suna mazayawa cikin makwabtan jihohi irin su Sokoto da Niger da kuma jihar Katsina. Kuma 'yan bindigan sun fara addabar jama'ar wasu garuruwa da ke makwabtaka da dajin Rugu a yankunan ƙananan hukumomin Safana da Batsari da Jibiya ta jihar Katsina. Har ma wasunsu sun fara tserewa daga garuruwan nasu, kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Yanzu haka dai ana ta murnar an fara cin lagon matsalar hare-haren 'yan bindiga a jihar Zamfara, amma kuma an fara wani sabon kuka a makwabtan jihohi irin Katsina, inda aka ce 'yan bindigan sun fara mazayawa can. Wani mutumin yankin karamar hukumar Batsari a jihar ta Katsina, wanda baya so a ambaci sunansa, ya ce sun shaida ɓullar 'yan bindigan kuma ya bayyana wuraren da abin ya shafa.
Idan ka bi iyakanmu da Jibiya, tun daga abin da ya shafi Shekewa, yammacin Shekewa, ya zo Yan Larba wajen garin Labo, su Jajaye, ya zo Baranda, daga nan har ya zo yammacin Wagini, yammacin Giginyu, to har ya kai iyaka da Safana. To gaskiya lamari, ganin wayannan mutane ya sa mun firgita ƙwarai da gaske.
To ya za ka iya kwatanta ƙarfi da yawan waɗannan 'yan bindiga da ke tserowa daga yankin jihar Zamfara zuwa jihar Katsina?
A suna da ƙarfi sosai, gaskiya suna ɗauke da makamai sosai kuma suna da yawa. Suna durowa wurin kawai suka ci gaba da wannan aikin nasu, kama mutane da dabbobin mutane.
To wani hali ake ciki a wannan yanki naku?
To mutane sun fara ƙauracewa gaskiya.
Bullar bakin 'yan bindigan a wasu sassa na jihar Katsina tamkar ana kukan targaɗe ne sai ga karaya, a cewar wani mutumin yankin Safana wanda ya ce matsalar tsaron ta daɗe tana addabar garuruwansu.
Mu yankin mana Safana, tun daga babban duhu abin da ya gangaro ya nan wajen Kuka, ya gangaro wajen Turawa, ya zo wajen gidan su mutum ɗaya, ya gangaro har ya ta zama Tsabawa, duk muna cikin wannan matsala wanda shekara 6 da ta wuce za su iya zuwa su ɗauki shanunmu, su ɗauki awakinmu, kashe mutum, su ɗauki mutum sai a ba su kuɗi. Amma an kai ga adadin da yanzu sun ga cewar mun ƙarar da komi, ko mutum suka ɗauka babu kuɗin ba su. An kai ga adadin da yanzu suna zuwa samu matarka ko ɗiyar mutum ko innan mutum su yi amfani da ita. Da ranar kirki ɓarawo zai shigo da bindiga sai zo garin kwaikwanta ma ya huta. Ya tayi saboda kike mulki ba inda zaka je ka kai ƙarar. Sun san duk wanda ke da ₦10 ko ₦20 cikin garin nan yanzu bai garin. Ɗan bindiga zai iya zuwa cikin gidanka da bindiga kira ta ya zo ya ba matarka taliya ta dafa, ya kama hannun ta shiga ɗaki da ita ya kwanta, ya ce ta je ta dawo ta ganye, sai ka hita ka ba shi. Ba wani abin da zaka iya ce mai, tunda in ka ce wani abu kace kaza ya kashe wani, ya kashe wani.
To batun matakan tsaro fa?
A maganar matakan tsaro, mu dai nan yankin ba wani magana za a ce matakan tsaro.
Yayin da muka tuntuɓi CSP Gambo Isa, kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Katsina, ya ce rundunar tasu ta farga da bakin fuskoki.
Musamman a wannan yanki na dajin Rugu ta wajejen Tsaskiya a Safana, kuma jami'an tsaro muna iya bakin ƙoƙarinmu, kuma abu ne wanda yake na sirri, ba zan iya yin bayanin matakin da za mu ɗauka ba, amma dai ina ba wa su mutane waɗanda suke a wannan yanki baki cewa za a yi maganin wannan matsala nan kusa-kusa insha Allah.
Wannan mazayawa da 'yan bindiga ke yi daga dazukan jihar Zamfara zuwa makwabtan jihohi wani tsokaci ne ga hukumomi cewa akwai matuƙar buƙatar gaggauta matakan da suka dace don daƙile kwararar 'yan bindigan zuwa wasu wurare tun kafin matakin magance matsalar tsaron a jihar Zamfara ya zama irin abin nan da akan ce rufin kan uwar daɗi ko kuma baya ba zane a wasu jihohin. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
'Yan bindiga na hijira daga jihar ta Zamfara zuwa jihar ta Kaduna. Mazauna ƙauyukan Kaduna suna nuna damuwarsu tare da ankarar da cewa 'yan bindiga da 'Yan bindiga da ke tserewa lugudan wutar da ake musu a Zamfara na samun mafaka a dazukan da ke kusa da su, garuruwan da ke iyaka tsakanin Zamfara da Kaduna. Garurukan da suke tsakanin Kaduna da Zamfara da Kaduna ne suka fitar da wannan ƙorafi tare da cewa suna ganin 'yan bindiga na yi musu shawagi a wuraren nasu. Mazauna ƙauyen Damari a ƙaramar hukumar Birnin Gwari sun ce 'yan bindiga na shigar garuruwansu da tsakar rana, suna ganin su ido da ido ba tare da sun tanka musu ba, sakamakon irin muggan makaman da 'yan bindigar suka riƙe. Matuƙar suka tanka, sun san cewa fa wasu ba su ba. Gidan jaridar Daily Trust ta Najeriya ta wallafa labarin da kuma rawaito wani Sa'id Damari da ke cewa tun ranar Talata 'yan bindiga ke kwarara zuwa cikin dajin Kuduru. Haka zalika shi ma wani mazaunin yankin ya shaida wa manema labarai cewa 'yan bindigar na yi musu barazanar garkuwa da manoma a wannan yankunan nasu. Don haka suna buƙatar a kawo musu ɗaukin gaggawa, duba da an riga da an san cewa tabbas 'yan bindiga fa dama akwai su a jihar Kaduna, musamman ma dai a ƙaramar hukumar Birnin Gwari, yayin da 'yan bindigan ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari, yayin da kuma 'yan bindigan ke tare hanyar Kaduna zuwa Abuja, da kuma irin yadda 'yan bindigan suka jima suna gallazawa al'umma da dai a jihar ta Kaduna. Shi yasa dai dabbannin al'umma a jihar Kaduna suke ƙara kira daga babban murya, duk da irin gagarumin namijin ƙoƙarin da jami'an tsaro da kuma gwamnatin jihar Kaduna take yi domin tabbatar da zaman lafiya tare da kakkaɓe 'yan ta'adda. Amma sai dai kuma a wasu ɓangaren fa har yanzu 'yan bindigan na ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka. Tabbas dai jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin jihohin da suke fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro a ƙasar ta Najeriya. Duba da yadda 'yan bindiga har yanzu dai suna ci gaba da gallazawa al'ummar jihar Kaduna, yadda irin namijin ƙoƙari da gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Malam Nasir El Rufa'i suke yi da kuma gagarumin namijin ƙoƙarin da jami'an tsaro suke yi. Sai dai kuma wani ɓangaren ana iya samun infoma waɗanda suke kai wa 'yan bindiga bayanan sirri. Shi yasa dai a wasu ɓangarorin har yanzu aka kasa kawo ƙarshen 'yan ta'addan, sakamakon wasansu suna da haɗin baki da al'ummar cikin gari. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kiran da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Da jaddabarin wuta ya sa 'yan bindiga suka fara gudun hijira daga jihar ta Zamfara zuwa makwabtaka da ke jihohin na jihar ta Zamfara. Masu sauraro, za mu so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin wani irin hanyoyi kuke ganin ya dace gwamnatin Najeriya da kuma gwamnatin jihar Kaduna game da jami'an tsaron ƙasar ya kamata a bi domin kawo ƙarshen wannan ta'addancin da ya jima yana addaba ƙasar ta Najeriya ta 'yan fashin daji? Wanda da dama 'yan fashin dajin an fi zargin cewa Fulanika ne dai makiyaya, wasu gurɓatattun su daga ciki suka gurɓace su koma suna garkuwa da mutane domin karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Tarihi ya nuna cewa tabbas Fulanika mutane ne masu alkunya da son zama lafiya tare da al'adu da kuma yin biyayya tare da so a zauna lafiya. Amma sai ga wasu tsirari daga cikin Fulani suna yunƙurin su ɓata sunan Fulanika a idon jama'ar duniya da kuma ƙasar ta Najeriya.